Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Sunayen jihohi bakwai da ƙananan hukumominsu da 'yan ta'adda ke barazanar hana su zaɓe a shekarar 2023. Amma kafin nan, da Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Rashin tsaro a kowace rana ƙara ƙamari yake a wasu jihohin ƙasar nan, yayin da hakan ke zama barazana ga zaɓen shekarar 2023. Kamar yadda aka gano, akwai jerin jihohin Kaduna, Zamfara, Katsina, Imo, Abia, Neja da Sokoto da 'yan ta'adda ba dole su bari a yi zaɓe ba a wasu sassan. Akwai sama da ƙananan hukumomin jihohin bakwai har guda 40 da 'yan ta'addansu suka ƙwace suke cin karensu babu babbaka. Al'amarin rashin tsaro a Najeriya ya ɗauki fuskar ban tsoro ta yadda sama da ƙananan hukumomi 40 a sassa daban-daban na ƙasar nan ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga, 'yan ta'adda da 'yan bindigan da ba a sani ba. Wuraren da ke ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda suna cikin jihohin Kaduna, Zamfara, Niger, Katsina, Sokoto, Abia da Imo. Wannan lamari babu shakka babbar barazana ce ga zaɓen shekarar 2023, balantana tsaron ma'aikatan zaɓe da masu kaɗa ƙuri'a a inda 'yan ta'adda ke mulka ba abu ba ne mai tabbas. 'Yan bindiga sun ƙwace wasu ƙananan hukumomi a jihar Kaduna. A jihar Kaduna, wasu ƙauyukan jihar duk jama'a sun bar su sakamakon lamuran ta'addanci a jihar. Punch ta rawaito hakan. Ƙananan hukumomi kamar Chikun, Kajuru, Kachia, Zangon Kataf, Kauru, Lere, Birnin Gwari da Giwa duk suna fuskantar farmakin 'yan ta'adda. Ƙananan hukumomin Zamfara. Zamfara tana daga cikin jihohin da ta'addancin 'yan bindiga da 'yan ta'adda ya yi ƙamari, kuma za a iya cewa suna cin karensu babu babbaka a dukkan ƙananan hukumomin jihar. Daga cikin ƙananan hukumomin da lamarin ya fi ƙamari akwai Maru, Tsafe, Bakura, Anka, Maradun, Gusau, Bukkuyum, Shinkafi da Bungudu. A yayin zantawa da jaridar Punch, wani mazaunin ƙauyen Babbar Doka da ke ƙaramar hukumar Maru, Malam Ibrahim Abubakar ya ce zai yi wuya su iya fita zaɓen shekarar 2023. Ƙananan hukumomi bakwai daga jihar Niger. A jihar Niger, ƙananan hukumomi bakwai ne ke fama da hare-haren 'yan ta'addan. Sun haɗa da Rafi, da Munyan, Shiroro, Magama, Mashegu, Mariga da Wushishi, yayin da 'yan Boko Haram suka kafa tuta a Shiroro. Wasu daga cikin jama'ar yankunan sun ce sun gigice sakamakon rashin tsaro wanda ya sa suka tsere tare da barin gidajensu. Ƙananan hukumomin Katsina. Bincike ya nuna cewa 'yan ta'adda sun ƙara yawan wuraren da suke kai hari bayan ƙananan hukumomi takwas da suke cin karensu babu babbaka a Katsina. Ƙananan hukumomin su ne Batsari, Jibiya, Ɗan Musa, Safana, Ƙanƙara, Ɗandume da Faskari, inda suka zarta har Dutsin-Ma, Kurfi, Batagarawa, Rimi, Danja, Ƙafur, Matazu, Kaita, Malumfashi da Katsina. Sokoto. Aƙalla ƙananan hukumomi 11 daga cikin 23 na jihar Sokoto suna fama da rashin tsaro. Ƙananan hukumomin da lamarin ya shafa sun haɗa da Illela, Rabah, Sabon Birni, Isa, Wurno, Gada da Goronyo. Sauran sun haɗa da Tangaza, Gudu, Dange Shuni da Kebbi, yayin da Shagari da Yabo farmakin bai tsananta ba. Wasu mazauna yankin sun bayyana tsoronsu kan yadda rashin tsaron ke ci gaba da ƙamari, wanda babu shakka barazana ne ga zaɓen shekarar 2023. Rashin tsaron jihar Abia. Rashin tsaron da ya fara addabar ƙananan hukumomin Isoko da Omanti ba zai hana zaɓen shekarar 2023 ba, idan gwamnati a kowane mataki suka samar da tsaron da ya dace, kamar yadda wani shugaban yankin Isuochi, ƙaramar hukumar Omanti, Chief Nokom Ogombo ya tabbatar. 'Yan ta'addan Imo. Lamarin 'yan ta'adda a ƙananan hukumomin Orsu, Orlu, Oru East, Oru ta Yamma da wasu sassan ƙaramar hukumar Njaba a jihar Imo sun zamo abin damuwa ga mazauna yankin da ke shirin zaɓen shekarar 2023. Yayin da wasu suka arce, wasu suka bar yankunan saboda kashe-kashe da ƙone-ƙonen hukumomin tsaro da kayan gwamnati. Akwai tantama idan za a yi zaɓukan shekarar 2023 a wuraren.
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.